Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, mabiya wannan channel mai albarka, wato Halara Media TV. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar dai yadda za ku saurari Sheikh Imam Abdul Fatahi Yola bisa wani gargaɗi da ya yi zazzafa akan 'yan izala da kuma irin shirye-shiryen makircin da suke matijjanawa. So wannan za a iya cewa alhamdulillah, tamkar Allah ya bankaɗo da wani ɓoyayyen sirri ne. Fatan za a yi sauraro lafiya. Masha Allah, kar ku manta da like, subscribe da kuma sharing. A yi sauraro lafiya. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Mutane su yi tafakkuri su san gaskiya ɗin fa yadda take. Wato a nan ne za ka gane duk girman ɗan izala makaryaci ne, mayaudari ne, a haka yake zamba cikin addini. Shine yanzu nake so mu saurari bayani wannan malamin, in ciro muku wani babban karatu a cikin maganarsa.
Ko tsiyar da suke kawai yanzu akwai masail. Yanzu yau ina zaune sai daga wani mutum wajen Maiduguri nan yake ne, wanda yake yawan sa Ahlus Sunna da Ibn Taymiyya da duk wanda abin da ya shafi izala zai sa ya musu dubu ta tsiya. Wai sai aka ce Dan Bello ya yi wasu Balala hoto ne CDD, sai zo ya kafe hoton Dan Bello, ya kafe kuma hoton Malam Balalau, sai yake ta surutu a kai, yana so in nuna cewa Balalau ya ci kunya. Yau ga Balalau da akawun sama da 30, yau gashi an tura musu kuɗi ba su yi aiki ba, yau kaza yau kaza, ya nemi musu wai nasiha yake musu fa, ya musu tatas ta tsiya. Ina kallo gaskiyar magana, wannan matsala ta Dan Bello da su Balalau ba na son magana kanta, ba ta gabana. Mu ba rigima kuɗi muke ba, muna rigima a gida ne. To amma sai ya zama na dole in yi magana. Kun san me zan ci? Shi na Barnan, inda zan yi program, in na ɗauko abin da Ɗan Bellon ya faɗa, na ɗauko abin da Balalo ya faɗa, na ɗauko kuma ai na ɗauko abin da shi Ɗan Bello ya faɗa da abin da ya faɗa akan su Balalo, sai in ce to in adalci kake kuma ka ɗauko matsalar Shehu Ahmadu Tijjani da aka kama shi ya buga kuɗin jam, kuma yana na a rubuce. In ɗan ɗariƙar Tijjaniya zai zo ya ce wani an tura masa kuɗi, wani ya ci kuɗi, har yana da bakin wannan magana? Wannan shi ake kira at-tazwir. Shi abin da ya ma fekin kuɗi, kuɗi ne fa na jabi ya buga. Za ka ga ana cewa wato Sheikh Ahmadu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, mun gane ko, bai ji daɗin wato wani gari da ake kira Abu Sabgun ba, ya tashi ya koma Fas. Ku tambaya me yasa daga wannan gari bai ji daɗi bai tashi ya koma nan gari? Malam Ibrahim, ku tambayar ɗarika me ya faru a wannan garin. Kamar ni ne a ce ban ji daɗin ɗoron na abu ba, na tashi na koma Ɗorayi. Kawai a faɗi wannan a littafi. Ai haka mutane malaman tarihi ya kamata su bincika. To ai da mun san shi ya rayu a abin nan ɗoron na Abba, ya daɗe, ya yi mu'amala, ya yi kaza, har ya yi sana'o'i, ya yi abokai. To me ya faru ya tashi daga nan ya koma Ɗorayi? Da Allah me ya faru da Sheikh Ahmadu Tijjani ya yi ƙaura daga wannan gari zuwa wannan gari? Akwai matsala ta me? Tazwir. Wani malami na sunna a lokacin yana cewa su mabiya Sheikh Ahmadu Tijjani sun ƙi su faɗi gaskiya.
Amma gaskiyar magana, abin da ya sa ya yi ƙaura ya koma wannan gari, to sarkin wannan gurin ba ma wai kawai an kama shi ya yi tazwir ba ne, sai da aka sa shi a kurkuku. Sai da ya kurkuku ba akan kuɗin buga jabu. To amma shi wannan batijjanan ya fito yana 15 ta tsiya akan Malam Balalau akan abin da ma ba a tabbatar ba. Ta dole magana ce ba kawai in the air. Shi dan Bello ya ce yana da akawun 30.
Alhamdulillah, wannan an iso inda nake so in buga muku misali. Wannan na yi masa raddi, amma wannan bayanin ina so in nuna muku ha'inci da damfara da kage. Wannan shine abin da aka kafa Izala da shi. Yanzu shi wannan malamin kun ji abin da ya ce. Ni da zan fito in yi magana akan kes ɗin Balalau, ni da Shehu Tijjani an same shi da buga kuɗin jebu. Shehu Tijjani ma ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani abin da aka yi masa a gari kaza bai ji daɗi ba. Kaga da shi Shehu Tijjani iya abin da ya faɗa kenan. Amma sai ya ce wani malamin Ahlus Sunna ya fito ya yi bayanin abin da ya faru. Almajiran Shehu Tijjani sun ɓoye gaskiya. Shi wannan malamin Ahlus Sunna, ma'ana malamin ɗan Izala, ba wahabi na zamanin Shehu Tijjani ɗin ko kuma bayan Shehu Tijjani, shi ya fito ya yi bayani. To a wannan ne nake so in ba muku. A wannan ne nake so in ba ku misali na cewa ku gane irin sharri na bawahabi. An fahimci zancen? Ku gane. Ok, ba mu sa shi daidai ba. Yawwa. Eh, gaskiya ne ba a ji sosai, ba mu sa shi daidai ba. Afuwan. Eh, to abin da yake faruwa, bayanin da shi wannan mutum ya yi cewa ni da na zo ina magana akan Shehu Tijjani, akan su kesun su Balalau, ai ni ba ni da bakin magana ma. Saboda me? Saboda an samu Shehu Tijjani ya buga kuɗin damfara har an sa shi kurkuku, wanda wani malamin sunna ya fito ya faɗi gaskiya. Saboda me? Saboda su almajiran Shehu Tijjani sun ɓoye gaskiya. To wannan shine nake so in cire muku wata nukuda wanda yanzu muna zamanin nan a gabanmu ya faru, muna raye. Don wata rana irin wannan ɗin zai faru, makamancin irin wannan. Shine the same thing yanzu abin da ya faru, malamin nan yanzu ya faru. Wai mu almajiran Shehu Tijjani mu mun ɓoye gaskiya, wani malami makiyin Shehu Tijjani shi yake da gaskiya. To shine nake so in fito muku da wani karatu wanda duk kowa ya san da shi a nan ƙasar. Alhamdulillah, mu almajiran Shehu Ibrahim Inyass, abin da muka sani a Nigeria, matan da Shehu Ibrahim Inyass ya aura a Nigeria guda ɗaya ce ƙwaya tal, ita ce Sayyida Balkisu, ‘yar Alhaji Abdullahi Abdulmalik Okene. Kuma sun haifu tare da Shehu Ibrahim. Akwai ‘ya'ya su Sayyida Rama da ga Sayyida Ummu Hani tana Kano, ga jikokin Shehu Ibrahim ɗin su Sayyidi Ali. Kaga dai wani abun ya fi rana bayyana. Kuma Shehu Ibrahim A cikin diwani ma ya faɗa cewa Abdullahi Okene sirikinsa ne, ya sha masa addu'a, kuma ya faɗi ya yi wa Sayyida Balkisu addu'a. Duk wannan gashi nan a cikin diwani yana nan. Muna raye ba mutuwa ya ba, aka samu wani fajiri, wani fasiki, kuma shi ma ana kiransa malamin sunna, kamar yadda ya ce wani shi wannan din ya faɗa wani malamin sunna ya fito ya yi bayani na mu almajiran Shehu Tijjani mun ɓoye gaskiya. Sai aka samu wani fasiki, fajiri, makaryaci, zindiki, ana ce masa Albanin Zaria, ya ce Shehu Ibrahim duk garin da ya je a Nigeria yana da mata, duk garin da ya shiga to ya auri mata a garin. Wannan fa mu muna nan fa a raye fa, gaba wanda suka yi zamani da Shehu Ibrahim suna raye fa, ga 'ya'yan, ga matan da ni ɗin nan na je Oke ne na ziyarci Sayyida, ta yi mana ba mu labarin Shehu Ibrahim, na je maulidinta, ni ma na ga Sayyida Balkisu kafin ta yi wafati. Na je Oke ne. Ga kuma ‘yarta mun yi mu'amala da ita na zawiya ta Facebook, ita ce uwa a ciki, mun yi mu'amala da ita, ga 'ya'yanta mun yi mu'amala da su. Amma sai aka samu wani sinanne, wai shi malamin sunna, Albanin Zaria, ya ce Shehu Ibrahim duk Nigeria duk garin da ya taka yana da mata a garin. Allah da Annabi, kaga abin da ya sa na kawo wannan kissar, wata rana za a wayi gari kamar yadda shi wannan masharranci ya ɗauko maganan masharrancin ɗan uwansa, almajiran Shehu Tijjani sun ɓoye gaskiya, saboda haka shi wancan masharrancin malamin, masharrancin malamin shi ya ce a Shehu Tijjani kuɗin jebu ya buga aka sa shi a kurkuku. To yanzu kaga wata rana za a tashi ana tafiya ana tafiya, sai wani malami almajiri na Zulhu ya sara irin na wannan ɗin zai ce ai mu almajiran Shehu Ibrahim mun ɓoye gaskiya, namu ba gaskiya ba ne. Saboda haka an samu wani malamin sunna a Zaria ya tabbatar musu cewa Shehu Ibrahim duk Nigeria duk garin da ya taka yana da mata. To wannan fa shine fa akidar Izala, wannan fa shine akidar Wahabiyanci, wai da karya da kasafi a nan ake gina addini. Amma alhamdulillahi da ni na tashi bashi amsa, ban ɗauko maganar daga makiyin daga da masu husuma da Ibnu Taymiyya ba, ban ɗauko daga nan ba. A'a, sai na je na ɗauko maganan daga cikin almajiran Ibnu Taymiyya wanda suka rayu da shi, su suka gaya mana Ibnu Taymiyya ya yi laifi, an zane shi da bulala, an jefa shi kurkuku, an sake shi, an sake kama shi, an jefa shi kurkuku, an sake kama shi, an sake shi. Ban san adadin ba ni. A kama shi, a jefa shi kurkuku, ya yi watanni, ya yi shekaru, a cire shi, a sake kama shi, a sa shi. Wannan ba daga 'yan ɗarika ba ne, daga cikin littattafansu na Ibnu Taymiyyah, almajiran Ibnu Taymiyyah, a nan na karanta masa. A cikin waɗanda suka kawo labar, ƙarshe ma Ibnu Taymiyyah a kurkuku ɗin ya mutu. Waye suka ba mu labarin nan? Ibnu Kasir, almajirin Ibnu Taymiyyah ne, wanda shi ma yana daga cikin wanda aka zana tare da Ibnu Taymiyyah, kuma aka jefa shi prison. Shi ma ya sha bulala Ibnu Kasir ɗin, almajirinsa ne, sun rayu tare. Yadda aka zane Ibnu Taymiyyah, haka shi ma Ibnu Kasir aka zane shi, aka zane Ibnu al-Qayyim, aka Ibnu al-Qayyim shi ma ya shiga kurkuku tare da Ibnu Taymiyyah. To Ibnu Kasir ɗin da ya sha bulala kuma an jefa shi kurkuku, shi ya rubuta tarihin a cikin littafinsa na tarihi, Bidaya wan Nihaya, ya ce ƙarshe ma Ibnu Taymiyya a cikin kurkuku ya mutu. Allah, ni da shi yanzu, Maganan wa za a ɗauka, wa za a bari? Kai kace wani malamin sunna ne, ma'ana maki Shehu Tijjani, fajiri fasiki, irin kamar misalin da yanzu na buga muku na Albanin Zaria. Billahi allazi la ilaha illallah, ibtira'an haka yayi wa Shehu Ibrahim kazafi. Yace duk Nigeria, duk inda Shehu Ibrahim ya sa kafarsa yayi aure ya bar mata a wajen. To irin wayancan ne fa suka zauna suka yi wa Shehu Tijjani sharri. Sai shi da yake wannan shi ma tsohon masharranci ne, sai ya bar na almajiransa. So wanda suka faɗi abin da ya faru, sai ya ɗauki na fasiki fajiri ɗan izala bawahabiye, sai ya kafa hujja da shi, sai ya bar na Shehu Tijjani, na almajiran Shehu Tijjani. Ku gane ‘yan izala fasikai ne, fajirai ne. Amma mu da muka tashi za mu ba shi amsa, ba mu ba shi amsa daga abokanan husuma na Ibnu Taimiyya ba, sai muka ɗauko daga almajiransa, muka tabbatar masa Ibnu kafin Shehu Tijjani a haife shi da shekara 500 an zane malaminka, an yi masa bulala, kuma an jefa shi cikin prison. Ƙarshe dai ya shiga ya fita, ya shiga fita, ƙarshe a cikin prison ɗin ya mutu. Kuma wa ya ba da labarin? Almajirinsa Ibnu Kasir. Kuma ba shi kaɗai ya bayar ba, har yanzu almajirinsa Ibnu Abdulhadi a cikin Al'uqudu Durriya ya sake ba da labarin cewa Ibnu Taimiyya a kurkuku ya mutu. Kuma bayan ya mutu, almajiransa suka je kurkuku, a nan aka shiga aka kewaye shi, aka karanta masa Alkur'ani, suka nemi albarkacin ganinsa, suka kuma sumbace shi, suka dinga kisin nashi. Duk wannan almajiransa suka faɗa. In kana so kai ma yanzu zaka je ka duba Bidaya wan Nihaya, akwai a ciki. In kana so zaka je ka dubi Al'uqudu Durriya, akwai a ciki. Amma za ba adal haqqu illa dalal. Shi yasa na buga muku nace wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la'allahum yatafakkaruna. Ku gane market yanzu su Shehu Ɗahiru Bauchi, su shehunanmu, su Shehu Ibrahim Sale, su waye shehinai da dama, ko irin su Maulana Shehu Abul Fatai sun yi wafati, ga 'ya'yansa wanda sun rayu da Shehu Ɗahiru Usman, Shehu Ibrahim Inyass, irin su sai abuna Sheikh Muhammadu Arabi Ibnu Maulana Sheikh Abul Fatai, sun zauna sun yi karatu a gaban Maulana Sheikh Ibrahim Inyas. Kuma mu ma mun taso mun gani, hatta ni ɗin nan na ziyarci matarsa, inda akwai sauran mataye sama da na ziyarta. Mace ƙwaya ɗaya tak a Nigeria ya aura. Ga suna ga garin da ya aura a Okene. Sunan babanta Alhaji Abdulmalik Okene. A diwani shai ya ambace shi, ya ce shi sirikina ne, ya yi masa addu'a. Ni na je na zauna da ita, ta ba mu labarin Shehu Ibrahim har gadon asibiti na ƙarshen rayuwa. Da bakinta akwai labaran da ta ba mu na Shehu Ibrahim Inyass. Matan ita ce matan Shehu Ibrahim ƙwaya ɗaya tilo tak, kuma ta haifafa da Shehu Ibrahim. A ciki akwai sai da Umma Hani, ga ta nan a Kano tana zaune, ita ma ta yi aure ta haifafa. A cikinsu akwai su Sayyidi Ali. Lala. Amma muna nan aka samu wani tantirin ɗan iskan malami da sunan shi Ahlus Sunna. Kamar yadda ya ce wai Ahlus Sunna ne, ya ce Shehu Ibrahim duk garin da ya taka a Nigeria sai da ya auri mace a garin. To don girman Allah, wai a haka za ka fa addini? Yanzu irin wannan labari ne fa shi wannan tsoho marar tunani, marar basira, wanda an raine su da sharri da ƙage, sai ya ɗauko shi da bakinsa gaji ya ku je ku koma ku ji abin da ya faɗa. Da bakinsa ya ce ai almajiransa wai ba su faɗi gaskiya ba.
Shi wannan malamin Ahlus Sunna shine mai gaskiya. Saboda haka abin da ya fara ya sa Maulana Sheikh Ahmad Tijani ya bar wancan gari shine ya buga kuɗin jebu. Ni kuma da na tashi bashi amsa, a'a, ban je akwai abokanan hamayya na Ibnu Taymiyya bila adadin wanda sun yi rubuce-rubuce ga su nan barjak, ban je kansu ba, saboda ba a karɓa shaidan abokin husuma. Sai na je na ɗauko daga cikin almajiransa. Wa shahida shahidun min ahliha. Ibnu Kasir almajirinsa ne, Ibnu Abdulhadi almajirinsa ne, duk sun yi rayuwa. To shi yasa na ce muku zan buga muku wannan misali, ba karatu ne mai tsawo ba, wai ku gane makirci da fajirci da fasikanci irin na malaman izala. A haka fa suke gina addininsu da karya da kage. Yanzu shi wannan fajiri fasiki wannan kadai ya ishe shi a lahira. Kagen da yawa Shehu Ibrahim Inyass cewa duk garin da Shehu Ibrahim ya je ya yi aure. To yanzu da Allah kaga in ba wata rana za a kewaya, za a kewaya, sai wani tantirin ɗan iska ɗan izala sai ya fito ya ce, ai almajiran Shehu Ibrahim sun ɓoye gaskiya. Akwai wani malamin Ahlus Sunna sunansa Albani Zaria ya tabbatar musu cewa Shehu Ibrahim duk garin da Shehu Ibrahim ya shiga ya yi aure, amma almajiransa sun ɓoye, sun ce matarsa ƙwaya ɗaya ce, ita ce sai ya da Barkisu. Ka gane ka bai ce ba. To wannan yanzu shine fa exactly abin da ya faru. Wannan mutumin soho marar imani wanda yanzu karatun nan da na yi, ‘'ya'yansa idan suka ji wallahi tallahi sun san babansu makaryaci ne, kuma ba adali ba ne. Makusantansa almajiransa in suka ji karatun nan, kai tun wancan karatun da na yi, idan almajiransa suka ji sun san malami su tantiri makaryaci ne, ba shi da adalci. Shi yasa na ce bari mu buga muku misali, wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la'allahum yatafakkaruna. Bari in sake danna muku ku ji maganan nashi, ku ji maganan nashi sai mu tashi.
Ko? To, kaga da awarsa ce, an tura masa kuɗi. Ko tsiyar da suke kawai yanzu akwai masa. Yanzu yau ina zaune sai daga wani mutum wajen Maiduguri nan yake ne, wanda yake yawan sa Ahlus Sunna da Ibn Taymiyya da duk wanda abin da ya shafi izala zai sa ya musu dubu ta tsiya. Wai sai aka ce Dan Bello ya yi wasu Balalau tonin silili, sai zo ya kafe hoton Dan Bello, ya kafe kuma hoton Malam Balalau, sai ke ta surutu a kai, yana so in nuna cewa Balalau ya ci kunya. Yau ga Balalau da akawun sama da 30, yau gashi an tura musu kuɗi ba su yi aiki ba, yau kaza yau kaza, ya nemi musu wai nasiha yake musu fa, ya musu tatas ta tsiya. Ina kallo gaskiyar magana, wannan matsala ta Dan Bello da su Balalau ba na son magana a kanta, ba ta gabana. Mu ba rigima kuɗi muke ba, muna rigima a gida ne. To amma sai ya zama na dole in yi magana. Kun san me zan ci? To shi na Barnan, inda zan yi program, in na ɗauko abin da Ɗan Bellon ya faɗa, na ɗauko abin da Balalau ya faɗa, na ɗauko kuma ai na ɗauko abin da shi Ɗan Bello ya faɗa da abin da ya faɗa akan su Balalau, sai in ce to in adalci kake kuma ka ɗauko matsalar Shehu Ahmadu Tijjani da aka kama shi ya buga kuɗin jam, kuma yana na a rubuce. In ɗan ɗariƙar Tijjaniya zai zo ya ce wani an tura masa kuɗi, wani ya ci kuɗi, har yana da bakin wannan magana? Wannan shi ake kira at-tazwir. Shi abin da ya ma fekin kuɗi, kuɗi ne fa na jabi ya buga. Za ka ga ana cewa wato Sheikh Ahmadu Tijjani a Jawahirul Ma'ani. Mun gane ko? Bai ji daɗin wato wani gari da ake kira Abu Sabgun ba, ya tashi ya koma Fas. Ku tambaya, me yasa daga wannan gari bai ji daɗi bai tashi ya koma nan gari? Malam Ibrahim, ku tambayar ɗarika me ya faru a wannan garin. Kamar ni ne a ce ban ji daɗin ɗoron na abu ba, na tashi na koma Ɗorayi. Kawai a faɗi wannan littafi. Ai haka mutane malaman tarihi ya kamata su bincika. To ai da mun san shi ya rayu a abin nan ɗoron na Abba, ya daɗe, ya yi mu'amala, ya yi kaza, har ya yi sana'o'i, ya yi abokai. To me ya faru ya tashi daga nan ya koma Ɗorayi? Da Allah, me ya faru da Sheikh Ahmadu Tijjani ya yi ƙaura daga wannan gari zuwa wannan gari? Akwai matsala ta ne ta zuwir. Wani malami na sunna a lokacin yana cewa su mabiya Sheikh Ahmadu Tijjani sun ƙi su faɗi gaskiya.